رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. Ina mana barka da sake haɗuwa a wannan Juma'a mai albarka. Huɗubanmu ta yau wanda muka mata take, shin ana bin tauhidi da aka gina musulunci a kai? Kamar yadda kowa ya sani, wannan addini namu an gina ta ne akan tauhidi. To mecece ma ainihin tauhidi din? At-tauhidullahi huwa ibadatullahi wahdahu. Tauhidi shine bautawa Allah shi ɗayansa ba tare da waninsa ba. Tunda kalmar shahada ya mana bayani filla-filla cewa la ilaha illallah, ai la ma'buda bil haqq illallah. Mun riga mun san wannan, duk wani musulmi da ya la ilaha illallah ya san da wannan dama, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma wannan yana gwada maka cewa akwai ababen bauta waɗanda ba na gaskiya ba kenan. Tunda gwada maka babu abin bautawa da gaskiya ɗin sai Allah, akwai waɗanda ba na gaskiya ba ne, to ba da su ake magana ba. Shi ne kaɗaita Allah shi ɗaya a cikin bautansa. To mecece bauta? Bauta ta haɗa dukkan abin da aiki da za ka yi don Allah Ubangiji ya baka lada a kai, amma da yaddan Allah da manzonsa a wannan aiki ne, to ita ce bauta. Duk abin da za ka yi da kwaɗayin za ka sami lada, ko bayan kana kwaɗayin za ka sami lada, to ya cika wannan sharaɗi, ya kasance akwai yaddan Allah da yaddan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan bai cika wannan ka'ida ɗin ba, to fa akwai matsala, ba ta zamo bauta ba. Kuma bauta tana da nau'uka da yawa. Bauta don ka zo faɗuwa wannan ma ka kira Allah bauta ne, bauta ne. Duk wata musiba ta same ka, ka kira Allah, bauta ne, kana da lada. Tunda Allah ya ce, wa iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce waɗanda idan musiba ta same su sai su faɗi wannan kalma, mu na Allah ne kuma ga Allah za mu koma. Kaga bauta ne. Da za ka zo faɗuwa ka kira wani wanda ba Allah ba, kaga baka cika ma kalmar shahada ba, don bauta ne na Allah wannan shi kadai. Amma idan ka ce kana bautan wani daban wanda ba Allah ba, to wannan kai ka jiyo can wanda kake bauta masa yadda ya shar'anta maka, babu matsala. Amma mu yadda Allah Ubangiji mai shar'anta ba a haɗa shi da wani, duk abin da hakkinsa ne shi kadai yake bashi. Shi yasa mu in zo faɗuwa za mu kira Allah. Idan musiba ya same mu, mu kira Allah. Muna neman agaji, mu kira Allah. Muna neman taimako, mu nema wurin Allah. Shi yasa duk Muwahhidi za ka ga komai nashi na tafiya kan tauhidi, ba zai taɓa yadda ya ɗau hakkin wani a hakkin Allah ya ba da wani ba. Kuma duk muwahhidi za ka gan shi ko da yaushe yana gaba da wanda baya ba da Allah hakkinsa. Za ka ga yana gaba, yana faɗa da wanda ke ɗaukan hakkin Allah yana ba da wani Allah, yana ba da bawa na Allah, wanda Allah shi ya halicce shi, ya masa ni'ima, ya ba shi rai, ya ba shi numfashi, ya ba shi lafiya, ya ba shi abin da zai ci ran nan ta rayu. Amma a zo a ɗauki hakkin Allah a bashi, kuma har mutum ya ji daɗi ya zauna a rayuwarsa, shi mai yi din ko mai kallo shi ma ya ga hakan bai dame shi ba, hakan ba matsala ba ne, ya ja baki ya yi shiru, ya ce la yadurrukum man dalla iza hatadaitu. Wannan ka jahilci fahimtar wannan aya. Don kuma yawa yawa abin da ake amfani da shi ke wannan aya. Wannan kuma jahiltar ayan Allah ne ka fasara ta a wannan hanya ɗin. Don haka tauhidi, ka bauta wa Allah shi ɗayansa. Don bauta tana da yawa, kar ka ɗauka wai sallah ko azumi ko zakka ko makamantan wayannan dai su ne kawai bauta. Ba shi ne kawai ba. Abin da ake bautan wani Allah wanda ya fi sauƙi yau shi ne mutum ne kaman ka ya zo ya tsara maka wani abu ya ce Allah ne ya ce ko ba Allah ne ya ce ba, kai kuma ka hau kai, ka hau kai ka zauna kuma ka ci gaba da aikata wannan abu da niyyan wai ibada ne, da niyyar ibada cewa kana bauta wa Allah ne a hakan, kuma kana ma kwaɗayin da ka sami lada a hakan. Wannan kaga baka da tauhidi a wannan wuri, ba tauhidi, ba tauhidi, baka kaɗaita Allah ba. Don ka kaɗaita Allah, Allah ya mana bayani wannan addini in ba ta hannun manzon Allah ba duk babu shi, duk abin da kai babu shi, ba karɓaɓɓe ba ne. Don haka duk wasu abubuwa da zai iya ya zo ya taɓa tauhidi, to duk muwahhidi wallahi ba a gane juna da shi a wannan guri. Muwahhidi baya sassautawa a wannan gurin. Shi yasa duk muwahhidi, imma mai karantarwa imma ba mai karantarwa ba, sai ka ga lallai shi ɗin nan kullum yana faɗa da waɗanda ba su kaɗaita Allah, suna ɗaukan hakkin Allah suna ba da waɗansu bayin Allah. Dole za ga ko da yaushe yana cikin faɗa da wayannan abubuwan don taya Allah gaba. Shi yasa ma yau Allah yake gaya mana, wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru munkaran. Allah ya ce don karanta musu ayoyinmu, ana musu bayani filla filla da hadisanmu, ana musu bayani filla filla na cewa hakkin Allah, kar ɗauki hakkin Allah a ba da wani, kar kuma mai ba da hakkin Allah wa wani, kai ka zo ka gwada kai masoyinsa ne, ka gwada kai ɗin nan majibincin al'amarinsa ne, ko kuma ka rungume shi shine majibincin al'amarinka. Ana karanta musu wani ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana musu bayani filla filla.
Abin da ya dace da abin da bai dace ba. Ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru munkaran. Zaka ga fiskokin waɗanda suka bijirewa Allah a ɓace yake. Shi yasa in ka karanta tauhidi, wallahi duk wanda ka ga ya gaba da kai, wallahi summa tallahi akwai yana da matsala. Wallahi ba na Allah ba ne, ba na Allah ba ne. Shi yasa ma Shaykhul Islam da ya zo fasara wannan guri, cewa yi duk wanda yake iddi'a'in akwai wani abin bauta kuma bayan Allah, to wannan ya san fa arne ne, shi arne ne kaɗan. Mun gaya muku abin bauta yau kawai mafi sauƙi, wani ya zo ya shar'anta maka wani abu, wani ya zo ya shar'anta maka wata salati, kai ka yadda ba daga wurin manzon Allah ba. Idan an tambaye ka, ko an tambayi malaminka, ko an tambayi shehinka cewa ku kawo aya ko hadisi, babu, ka yadda da shi, to ka zama arne, ka zama arne tatacce. Shi yasa Shehu Islam ya ce, in kana musliman, idan ya kasance musulmi ne, yastatab, to ya tuba, wa illa kutila, in bai tuba ba a kashe shi. Kaji tauhidin Allah. Amma yau in ka tsaya ka duba da masu ɗaukan hakkin Allah su ba da wani, da waɗanda ba su ɗaukan hakkin Allah su ba da wani, amma suna kuma tare da waɗannan, ba su iya masu inkari, ba su iya masu inkari. Ina za a je da wannan halin? A ce ga wani na bautan wani da ba Allah ba, kuma kar ka ɗauka wannan abu fa ƙaramin abu ne. A'a, wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Tunda Allah da kansa ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya bauta wa Allah a wata hanya da wani niyya da wata abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba, da niyyan addini musulunci, har ya ce wai yana samun lada, wallahi Allah ya ce bayi da lada. Ran tashi alkiyama sai ya je ya ga yayi abubuwa, yayi sallah, yayi zakka, yayi azumi, yayi, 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 amma dan matsalansa wani ya shar'anta masa addini ya bi, ita ce matsalansa kawai, ba addini ba ne, abu ne wanda hasali ma Allah ya hana, shi ya bi, sai ga ya sami matsala a can kiyama, ba abin da za a gyara ba. Sai ga ya sami matsala saboda ya bauta wa wani Allah. Na duk bauta, kullu ma yuhibbu Allah wa yardahu, duk abin da Allah yake so abin a yi kuma ya yarda da abin, ita ce bauta. Kuma ka bauta wa Allah da abin da Allah bai yarda da abin ba, Allah ba ma baya son abin. Duk abin da Allah bai yarda da shi ba, wallahi zaka san Allah baya son abin. Kuma don rashin yarda da abu ba shi yakan sa Allah ba zai sa ka yi abu ba. Allah na son kafirci, amma ya yi kafirci, ya ce wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya imani ya ƙi bi. Ya baka ganin daman kanka ka zaɓi wanda ya maka, ka zaɓi wanda ya maka. To amma ajabun ajib, yau wayannan mutane a wurin waɗanda ba ma ahal, wanda ke iddi'a'in sunna, wallahi abin mamaki, Su suke ma kamar goya musu baya, suna ma taya su yakan Ahlus Sunna ɗin. Suna ma yakan Ahlus Sunna. Ko bayan Allah mai girma ɗaukaka yana faɗa cikin Alkur'ani, ya ce, "Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Alwilayatu yatadamman muhabba. Allah ya ce duk wanda ya jibince su, yana son su, duk da wannan abin da suke yana son su, to fa yana tare da su ne. Yana tare da su ne. Don bayan da manzon Allah ya taba gwada yana tare da mushrikai ko ya so mushrikai, babu shi. Babu shi. To da ba a gwada soyayya wa arna. Kuma alwulaya yana ɗaukan soyayya, yana ɗaukan dukkan mu'amala, wani duk yana ɗauka wilaya. Kuma ka je kana son mushriki, wajatta waye? Aina wajatta hadal kalam? Ina ka samu wannan magana? Ka ji har kana gwada soyayya wa wanda ba musulmi ne, yana iddiyayin musulunci, amma kuma yana haɗa Allah da waninsa. Yana haɗa Allah da waninsa. Kuma har muka je yana cewa, ai ga Annabi Isa da Khidir. Ga Annabi Isa da Khidir. Annabi Musa kai, Annabi Musa da Khidir. Saboda Annabi Musa akwai yana, wai shi yana da ilimi ne na shari'a, Khidir yana da ilimi ne na zahiri, na hakika. Wannan kafirci ne ma faɗa haka. Neman bambanta ilimin mukan ba. Ilimin baɗi ne kawai, na baɗi ne yake da shi. A wannan addini ba shari'an mu ba ne. Kuma da Annabi Musa an turo shi ne Bani Isra'ila. Kuma a lokacin baya ana iya turo annabawa biyu ko fiye da haka a lokaci ɗaya, suna raye a ban kasa gaba ɗaya. Amma mu annabinmu an turo shi ne wa duniya gaba ɗaya. In ma akwai wata shari'a, shi ya shari'ansa ta shafe duk wani shari'a da ya zo ya tarar a bayan kasa. Amma da fa, don an turo annabi ba wa duniya ba ne. An turo ko wani kabila ne, to wata kabila a can tana buƙata a turo annabi, sai Allah ya turo annabi. Kuma shari'anku sai ga ya nemi ya dan bambanta, ko kuma abin da ka zo yaka, kai matsalan nan daban da na can ne, na can yana yakan daban, na yana yaka daban. Ba a yi haka ba? Annabi Ibrahim na kan shirka, da mala'iku zo wuri suka ce za su je wurin wane? Annabi Lut. Shi ta yana yakan mene kuma? Luwaɗi. A lokacin duk suna raye a ban kasa dukansu. To amma yanzu ka gaya mana mushiriki, kai mushiriki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da wa aka kansa har ya bar duniya? Ka gaya mana, kai mushiriki. Babu, shi aka turo shi wa duniya gaba ɗaya. Babu wanda ya isa a bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo wani abu ya kuma ce addini ne, duk mai hankali kuma ya ce zai ɗauka ya bauta wa Allah da ita. Wallahi babu. Bayan manzon Allah, wani ya zo da wani abu wai addini, wala duk mai hankali, hankali kawai, kar ka karanci shari'a kawai. Ka ji Allah, malamai sun fasara, aya ya tabbata cikin Alkur'ani, "Yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." A karanta fasara maka wannan ayar, kuma har kana da hankali ka sake yadda wani zai iya zuwa ya sharɗa maka wani abu ko ya tsara maka wani ibada ya ce daga wurin Allah ne, babu a hadisi, babu a Kur'ani, kuma kai ka yadda A kai ma ka san a kai ka tafi ne kai ma. A kai, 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 kai ma ka san a kwaba kake, kai ma ka san ba gaskiya ka bi ba, ka bi zuciya ka ne. Amma a ce addini na gaskiya babu Alkur'ani, babu a hadisi, a ce kai mai hankali kuma ka yadda ka ce za ka bauta wa Allah da ita? A kai, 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 kai. Wallahi ni bai da kana da cikakken hankali ba. Wallahi ni bai yadda kana cikakken hankali ba. Akwai matsala, kana da matsala, kana da matsala. Ko ba a kwakwalwanka ba, kana da matsala tsakaninka da shedan. Eh, shedan ya ja ka, shedan ya ja ka. Don haka wannan misali bai yi ba, masu ba da wannan misali, wallahi ba ta yi ba, ba ta yi ba. Kara kusanto mana da wancan wannan addini, wannan addini takan shafe duk komi ne. Kai, in ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fa tafi ya bar duniya yanzu haka. Akwai lokacin da za a zo Annabi Isa zai dawo duniyan nan, zai zo ya tarar da Mahadi, jika na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahadi ya gane Annabi Isa, zai ce zo ya masu limanci. Annabi Isa ya ce a'a, wannan al'umma al'umma ce mai daraja, shi ba zai limance ta ba, ya limanci, ya ja su sallah. Ka duba. Kuma ce za ka kwatanta mu da wasu shari'a wanda ba namu ba. Duk da dai ba wai har masu iddiyayi suna wannan abu, sai su kawo mana shari'an da ba namu ba, su ce za su ɗora mu a kai. Wallahi har waɗanda ba masu iddi'a'in sunnan, wallahi suna wannan abu. Ɗan Kwairon Kaduna bai yi ba? Ɗan Kwairon Kaduna yayi, yana yi ta yi, muka ta fama da shi a wannan abubuwa tun dakta na raye har dakta ya tafi, muka ci gaba da bugawa da shi. Allah sai ya karya mana shi a lokacin mu. Allah ya karya mana shi, ya zama kabar kana. Don haka ba wani misali da za ku kawo mana a wannan addini ta zo ta rushe mana tsarin da Allah ya riga ya ɗora wannan addini a kai. Don abin da za ka kawo, da manzon Allah ya kawo mana shi. Wannan ma babban tuhuma ne wa manzon Allah, kawo wani abu. Kawo wani abu, wallahi babban tuhuma ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma a ce yau wayannan mutane wanda ba su da tauhidi, duk da tauhidi ya biya wuce, wallahi sun kawar da shi. Duk ba inda za ka yi shirka ɗaya, wallahi ka kawar da tauhidi. Don kishiyoyin juna ne. Kamar yadda mahabba diddul adawa. Ce maka, man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda ya so su. To, a mafhumul mukalafa, me kishiyar soyayya? Gaba, adawa, gaba. To kaga ashe biyu ne ake so, a cikin biyu ne ake so kai zabi ɗaya. Au ka yi gaba, au ka yi soyayya, ɗayan biyu ne, ba na uku. Babu na uku. Zaman lafiya, ba addinin da ta zo da zaman lafiya wallahi kamar musulunci. Kuma ba abin da ke kawo zaman lafiya kamar tauhidi. Wallahi tauhidi ita take yaɗa zaman lafiya a ban kasa, ta sa mutane su zauna lafiya, ta ba da kwanciyar hankali, ta kawo albarkan kasa, ta kawo ni'ima a ban kasa. Wallahi tauhidi ne. Ka duk wahalar da muke sha, ka ga ba rashin tauhidi ba ne? Wallahi rashin bin tauhidi muke shan wannan wahalhalu. Allah ke jarrabu da bala'i iri-iri. Wallahi rashin bin tauhidi ne. Kaga dai duniyar lalacewa take yi ko? Wallahi idan Mahadi ya zo, lokacin da Mahadi ya zo, zai zo zai gyara al'umma a dawo kan tauhidi. Wallahi ni'iman tun lokacin da ke akwai a zamanin manzon Allah, ya ta dawo a lokacin Mahadi. Ba kai za ka ce ai manzon Allah kai bai waye ba, a lokacin akwai gaskiya, yanzu babu. Ba haka ba ne. Ai Mahadi gaba zai zo, Mahadi bai zo ba tukuna yanzu. Zai zo ma lokacin an lalacewa ma ya double ne yanzu.
Amma haka zai yi gyara a dawo kan tauhidi, Allah kuma ya sauko da ni'ima. Gunda yanzu kake noma kana samun buhu 10, a lokacin Mahadi sai ka sami buhu 100, saboda albarkan kasa ta dawo. Me lalata albarkan kasa da komi? Wallahi rashin bin Allah ne, ba tauhidi. Wallahi ba tauhidi ne. Sai aka bar batun tauhidi, a kowa koma neman kudinsa, kowa ya koma neman kudinsa, ba abin da ya dame shi. In dai zai abu ya sami kuɗi. A tauhidi ma yana gani na kawo yawan fitina ne. Tauhidi na kawo yawan fitina. Masu tauhidi na suna kawo mana yawan fitina, suna kawo mana tashin hankali. Duk maganganunsu na kawo tashin hankali. Shi yasa ga yawan malamai ya suka haɗu a abin ko a Supreme Council ko kuma a Maja, kuma ga gasuwa suna iri-iri wanda ake haɗa kungiyoyi da yawa saboda daina karantar da tauhidi. Duk wannan tauhidi na ake daina karantarwa. Wallahi gaya min ƙungiyoyin, duk wannan ƙungiyoyi na Supreme Council, su Maja, su Interfaith, gaya min inda ake karanta tauhidi a wannan kungiyoyi wanda ake zallan zubo ruwan tauhidi don haɗu. A gaya mana, ba yakan ma tauhidi ake yi ba, wallahi yakan tauhidi ake yi, tauhidi ake yaka, saboda mummunan fahimta da suka yi wa tauhidi. Suna ga tauhidi tana kawo fitina a ban kasa. Wallahi ba abin da ke kawo albarkan kasa a ban kasa a zauna lafiya wallahi kamar tauhidi, babu shi. Ai mu duba lokacin Mahadi da manzo ana ba mu labari, an sanar da shi, an masa wahayi, ya sanar da mu tun daga yanzu. Ka duba lokacin da za a dawo, mu yanzu kwatankwacinsa muna da shi. Sai dai ka haɗa lokacin Mahadi da lokacin sahabbai, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko me ka haka? Wallahi tauhidi da za a zo a sayar, wallahi tauhidi da za a tsayar, wallahi ita ce kawai. To ina ga wanda shi yana cewa ya yadda da tauhidi, amma kuma yana son wanda ke bayi da tauhidi, kuma soyayya na hakika, wanda inda za ka ce za ka masa raddi, wallahi kafin shi mai yin ɗauka hakkin Allah ba da wani ne ya yi magana, shi wannan ɗan uwanka mai biyayi suna, wallahi ya riga yin magana maka magana, ya riga maka magana. Kaif da akan la yuqbal ya zo ya shabab. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Soyayya zai halakar da al'umma. Ka ce kai baka shirka, to me haɗa ka da soyayya ka so wanda ke shirka? Kaif ya rajul ya alim, ta yaya haka zai kasance ne? Ka ce kana kaɗaita Allah, amma kuma ga wani baya kaɗaita Allah, kuma kana son shi, kana ba shi kariya ma. Hasali idan an taba shi kana ba shi kariya, kana ba shi kariya saboda kana son sa, kana son sa. To lalle za ka yi musharaka da su wallahi ran tashi alkiyama. Yawwa, tunda ɗayan biyu ne, awul adawa awul muhabba li ashabu shirk, ma fi taniya ba'da isnain, babu na ukunsa bayan wayannan guda biyu. Au ka ɗauki ɗaya ne a ciki, kawai dole ka ɗauki ɗaya ne a ciki. Manzo Allah shi ya ɗau adawa ne. Manzo Allah shi ya ɗauki adawa ne. Mu ma wallahi mun ɗauka. Wa ba da bainana wa bainahum humul adawa hatta yu'minu billahi. Ba ayan Allah da na jera abin nan nawa ne. Mu dai wallahi ba za mu taɓa yadda da su ba, mun kulla adawa da su wallahi har sai ran suka yi imani da cewa shirka haramun ne, suka daina shirka, wallahi kafin mu daina yakan su.
Wannan adawa ya riga ya afku tsakaninmu, soyayya babu shi, sun ɗebe soyayya tsakaninmu, babu soyayya, ba mu ba soyayya da mu da su ko da na rana ɗaya. Balle a ce wai su yi wani abu na shirka, wani muwahhidi ya fito zai yaki wannan shirka ɗin, kai kuma da kake ƙaryan tauhidi ka ce za ka ba shi kariya, za ka fito ka yi wasu kwane-kwane-kwane, wallahi kwane-kwane ba zai fidda kai, kuma wallahi halaka ne a wurin Allah, don ka taimaka masu ne. Wa ma yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya taimaka masu to yana tare da su, in ji Allah, yana tare da su. Taimako babu. Kafi manzon Allah uslubi ne? A kafi manzon Allah uslubi ne? In haka za su ɗan yarda da ni, za su yi mene? Ka je su yarda da kai ne. Mu Allah muke neman yardansa. Ba yanda za ka yi mu a yanzu kana shirka a ce kuma har mu soka, mu soka. Wallahi in kaga mun goyi bayan ka akan abu, wallahi abin mu ma ita ne muke ɗaure a kai. Na ya tabbata a Qur'ani, ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu goyi bayan ka. Ba kai muka goyi baya ba, gaskiyan da ka faɗa muka goyi baya, ka san da wannan. Amma abin na san ƙarya ne, Allah ya hana ku zo kuna soyayya da su. In yayi wani zai faɗa saboda kuna wani maja ko kuma Supreme Council ko kuma wani abu naku na daban na duniya, ba na kiyama ba, wanda za ta ɓata maka kiyamanka baka sani ba, saboda ka fifita duniyanka akan kiyamanka, ka ce za ka kare shi. Wallahi ba za mu barka ba, kai ma kanka wallahi ba za mu barka ba. Wallahi wannan mun yi alkawari tsakaninmu da Allah, ba wani mai ɗaukan hakkin Allah ya ba da wani ya zo ya aikata hakan ɗin. Kai mai ƙaryan sunna ka zo ka ce za ka ba shi kariya, to mu shi ya yi nesa da mu, yaƙin zai bar kansa ya dawo tsakaninmu da kai. Wallahi yaki zai dawo tsakaninmu da kai ne kawai. Allah ya ba da mai gaskiya nasara. Iyaka yaki ka wallahi mu da kai, wallahi mu da kai, ba ruwanmu. Amma me kake cewa? Wa alaikum assalam.
Da kai da ire-iren ka, Ubangiji ta'ala ya saka muku alkhairi.
Amin, amin, amin.
A malam, hakikanin gaskiya, wa'annan mutane masu da'awar ire-iren ku
Masu da'awar iddiyayin sunna.
Ire-iren ku ba su da, suke gwada ire-iren ku ba ku da usulubi.
Eh, ƙwarai, suna cewa ba uslubi, masu irin wannan da'a ba uslubi.
Da kuma shauran yan bid'a ma.
Da kuma suna faɗa.
Dukkanin su.
Eh, dukkanin su.
Ana mana sun kauce wa tauhidi ne akan majar su na duniya.
Da akan abin duniya ne dama, duk neman duniya ne kawai. In ka ji an ce maja, akan abin duniya ne. In ka je Supreme Council, akan abin duniya ne. Interfaith, duk abin duniya ne. Wallahi ba kan abin addinin Allah ba ne. Kuma na sha faɗa a nan, duk wani abubuwan da ake yi, wallahi masu iddiyayin suna suke su suke ake cuta, ba sani ba. To da yake ba addinin ne a gaban su ba lokacin, duk wanda ya shiga interfaith, wallahi ba addinin Allah ne a gaban shi ba, duk manzon Allah bai yi ba. Kuma dole zai kasance akwai soyayya, ka ɗau gefen soyayya ne. Duk wanda ya maja, wallahi ya ɗauki gefen soyayya ne, ya bar adawa. Duk wanda ya Supreme Council, ya ɗauki gefen soyayya ne, wallahi ya bar gefen adawa gaba ɗayanta. To kuma fa innahum minhum, dole suna tare da su ran tashi alkiyama, haka Allah ya fara. Tunda biyu ne, ya ɗauki soyayyan ya bar adawar, dole ɗayan biyu ne, babu na ukunsa. Ka ce baka ɗauki soyayya ba, baka ɗauki adawa ba, kai kana saka-saki. Haba, haba, kai kuma mujurmi, haba mujurmin Allah. Ina ka samu wannan na uku? Ina ka samu? Ya ce ai musulmai mutawassit ne. A wannan wuri manzo Allah ya ce mana mutawassit? Kawo mana wurin. Manzo Allah shi kenan mutawassit ya zamo wa mushrikai, ya ce ku koyi da su.
Ku so su, duk abin da suke ku yi. Haka manzo Allah ya gaya mana, ku dinga haɗuwa kuna meeting. Kai, su ba su nemi cewa irin a yi interfaith ɗin ba, a yi Supreme Council. Yahudawa lokacin manzo Allah ba su nemi a yi merger ba. Manzo Allah ya ɗan sassauto, sai su ɗan kara kaɗan, sai a zauna lafiya. Manzo Allah ya ce wallahi babu shi, babu shi. Sai yau ku za ku zo ku yi, ya zo ba malami ya karanta da tauhidi, ka je wannan cewa alwala wal bara maganar banza ne. Malami mai yadda tauhidi cewa maganar banza ne alwala wal bara. Wallahi duk merger da ke gani, wallahi masu idayen suna ke cutar da su, su suke cutuwa. Amma da yake su duniya suka sa a gaba, bai dame su ba. Duk abin da za a yi, su ba su isa su karanta tauhidi ba. Amma su fa gefe ɗayan, wallahi duk abinsu na shirka ko bid'a, wallahi ba za su taɓa masu kara ba. Ga su ai mai masu kare sunna sun masu kara, har sai ma a je jana'iza ko a je makoki na babban fa mushiriki mai karantar da shirka, wanda ya kare rayuwarsa akan shirka. Kaga duk an je, wanda irinsu in sun mutu, wallahi buɗe addini take samu. Murna ya dace ka yi, saboda addini ta sami ci gaba. Duk abin da zai kawo addini ci gaba, me ya dace musulmin Allah ya yi? Murna. Murna ya dace ya yi, amma babu. Da haka mu ba mutuwa aka turo mana ba. Don kuna yi, mai shirka na shirka, kai da baka shirka kana ɗaure masa gindi, duk uwar ubansu ɗaya ne, uwar ubansu ɗaya ne. Ka duba lokacin Umar radiyallahu anhu, aka ɗebo mutane a gidan, aka ce ana caca, aka je aka ɗebo su. Bayan an kawo su, za a musu hukuncin caca da suke yi. Ɗaya sai ɗaga hannu yana ba da uzuri, ya ce shi wallahi yana gefe ne, hasali ma ranar yana azumi, shi baya ma cacan, har yana ma azumi ranar. Umar ya ce a fara daga ta kansa, me ya zaunar da kai a wurin? To ina ga soyayya har ka buɗe baki ka nemi ba da kariya wa wannan mushrikin? Haba kai malam, ka ji tsoron Allah mana, ka ji tsoron Allah kai malam. Duniya na shegiya ba komai ba ne, Allah ba komai wannan duniya. Abinda Allah ya kaddara maka wannan duniya, wallahi za ka same ta, ba sai ka saki hanya ba. Wallahi ba sai ka saki hanya ba, Allah zai baka abinda Allah ya kaddara za ka samu. Ka tsaya akan tauhidinka, Allah zai baka abin da ya kaddara maka. In ka ga bai ma azurta ka ba, ka gode wa Allah, ka roki Allah aka zo maka alkhairi. Don akwai wanda Allah ya sani idan ya bashi dukiya zai saki hanya. Ba ga shi muna gani ba, malaman Allah ya ba su dukiya, duk sun saki hanya, sun saki hanya. Tauhidi babu shi yanzu gaba ɗaya. Karatuttukan su na yanzu na warware na baya. Kai, manzo Allah ya ba mu alamu na tashi alkiyama, 'yan wuta ne, amma ga alamun ne duk a jikinsu yanzu, alamun ne a jikinsu. Da Allah ka duba mana dai. Don haka mu dai duk wanda zai zo ya goyi bayan mushrikai ya ce wai shi mutawassat, ƙarya kake, wala mujrimi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawwa, ɗayan biyu ne kawai, ko adawa ko mahabba, ko mahabba ko adawa, ɗayan biyu kawai muka sani. Ɗauki ɗaya cikin biyu, ka ɗauki ɗaya kawai cikin biyu. In babu, to dole mun baka ɗaya, dole ne na aikinka zai dinga gwada kana ɗaya ne. Don Allah ma ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kaffa. In za ku shiga musulunci ku yi gaba, in za ku yi sunna ku yi gaba ɗaya, ba rabi ba, ka bar rabi. Don Allah ma ya tuhumi masu yin haka. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Kuna ce ku Ahlus sunna ne, amma kuma wannan karantar da ma jama'a suke su kama. Tuna duk mabiyan wayannan malaman, wallahi sai ga suna sassauci wa mushrikai, suna da sassauci wa mushrikai, suna sassauci tsakaninsu da mushrikai, saboda ganin dama kal murabbi yakun murabba.
To Allah Ubangiji ya ganar da mu. Wannan tauhidi na Allah ne, ba na kowa ba ne. Kana son ka sami tsira a wurin Allah, wallahi kama tauhidi. Kana son Allah ya baka nutsuwa a wannan hali da muke ciki, wallahi kama tauhidin Allah. Kama tauhidin Allah, ka zaɓi soyayya da Allah, ya fi maka soyayya da kowa. Wallahi shine zaman lafiyarmu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon tabbatuwa kan tauhidi. Ya Allah, duk abin da zai zo ya zo mana zai kawar da mu da kan tauhidi, ya Allah kar ka ba mu shi. Ya Allah, kar ka kawo mana shi, ya Allah. Duk wanda ke da niyyan wani abu wa masu tauhidi, ya Allah ka mayar musu da wannan niyyan san kan shi, ya Allah. Ya Allah, ka sa duk wani mai niyyan nufin masu tauhidi da wani sharri, ya Allah ka mayar masa da sharrin da ya kulla a kan shi, ya Allah.
Alhamdulillah.